بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي رفع عماد السنة وأعلى منارها وأخفض وجود البدعة وطمس آثارها، والصلاة والسلام على من أمر باتباع السنة وألزم إيثارها، سيدنا ونبينا محمد بن عبد الله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه أجمعين. Bayan wannan, yawan musulmi, assalamu alaikum wa rahmatullah. Muna godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala wanda ke yin abin da ya so, a inda ya so, a lokacin da ya so. Allah subhanahu wa ta'ala yau a daidai wannan lokaci haɗa mu wannan anguwa mai suna anguwa Bayan Makabarta, eh? Yau wato Tudun Magayaki, eh? Sai an sa dai makabartar. To Allah Ubangiji ya sa mu sa'a zuwa makabarta ɗin nan. Allah ya ba mu sa'a zuwa makabarta.
Gabas da makabarta.
To, Tudun Magayaki, gabas ga makabarta, domin karɓa gayyata wadda ɗaya daga cikin manyan-manyan malamanmu, limammanmu, wayanda yake matasa ne ga shekaru, amma fa wajen ilimi kam to ba sai na yi magana ba. Wanda wannan matashi, zan ce mai matashi ga shekaru, amma ga ilimi na san ba matashi na ba, ya gayyato wannan kwamiti na da'awa ƙarƙashin jagorancin Sheikh Abubakar Ladan Mai Idigami domin siya da zango a wannan wurin domin a gabatar da wa'azi kamar yadda wannan kwamitin ya saba. Alhamdulillah, maluma sun gabatar da wa'azi tun daga malamin da ya buɗa har zuwa babban shehin malami wanda yake da an bashi lokaci, Malam Buhari Bazza, da kila sai kun ji chapter kaza, verse kaza. To ina ganin kila lokaci ya ga babu, sai dan takaita abubuwan. Ai to ana nan wai bayan shi sai kuma aka kira wani dokta wanda na ji har su da wani lakabi kwamfuta. To kaga a ce irin wayannan maluman sun gabatar da wani, ni kuma a ce yanzu eh, to sai dai in ɗan sharan abin nan. Kala, kun san abin da ake kira kala ko? To kala zai yi. A kusan maluman duka biyu sun mai da hankali wajen abin da shafi tarbiyya, wanda yake malami na farko ya mana magana akan takawa. To dama dai ɗungurungum da tarbiyyar da komai duk ƙarƙashin takawa suke. Abin da nake son nan ƙara a nan, wajibi ne ga iyaye su tabbatar da sun kula da tarbiyyar yaransu, kamar yadda malamin da ya gabata ya karanta mana kullukum ra'in wa kullukum mas'ulun an ra'iyatihi. Wannan ba sai na sake fassara wannan ba. Sannan su ko matasa, ‘ya'ya, mu sani cewa wajibi ne su yi biyayya ga iyayensu. Yanzu ‘yan uwa musulmi na kai mun kai wani lokaci wanda yake tarbiyya ta lalace, yara ba su biyayya ga iyayensu. Yanzu muka ji Malam Buhari ba zai mana bayani, wai wani ya ce ai mama ta yi matsala ko ɗan bokon nan ba ta yi ba. Wato sun yi ta ba da hikayoyi na ka abubuwan da ke faruwa da ke nuna rashin tarbiyya. To zan ba da hikaya guda wadda yake ni ganau nake ba jiyau ba, na san wa'anda sun guda. To abin da nake so in ɗan ƙara jan hankalin mu, wajibi ne a yi biyayya. Da yawa daga cikin matasa sun ɗauki iyayen, wani zaka ya ɗauki ma babansa updated guy, wai lokacinsa ya wuce.
Outdated.
Outdated guy. To ka san ni abin saba saba nan ɗan haushi. Don haka shi ya wuce, ba lokacin shi ne. Alaramma. Tsohon yayi. Allah ya kare mu daga irin wannan 'ya'yan. Wato wannan duka yana faruwa ne rashin baba tarbiyya tun farko ba. Ya ku 'ya'ya, ku sani wallahi aljanna ku tana nan ƙarƙashin diga-digan iyayenku. Wani za ka ga yaro saboda rashin tarbiyya, saboda rashin mutunta iyaye, kaga yaro da waya ta 70,000, kullum zai sa data, kullum zai sa kati, amma tiyan masara ta gagari babansa. Ana samu ko ba a samu? To saboda Allah ya amfani haihuwar wannan ɗa.
Ga ka da waya 70,000, tiyar dawa babanka sai ya kama yana yi, sannan kuma ka zo yanka tuka to nawa ka zo ina nau. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. To mu sani yan uwa, Allah madaukin sarki a cikin Alƙur'ani ya yi ta maimaitawa cewa dole ne a biya ga iyaye. Kai duk inda Allah madaukin sarki ya bayyana ce a bauta masa shi kadai, to sai ya ce a kyautata ga iyaye. Allah rama ba lokaci garin ba mu aya guda cikin suratul Isra'i. Wa qada rabbuka.
وقضى ربك ألا تعبدوا إلا إياه وبالوالدين إحسانا. إما يبلغن عندك الكبر أحدهما أو كلاهما فلا تقل لهما أف ولا تنهرهما وقل رب ارحمهما كما ربياني صغيرا.
Na'am. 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 A wannan aya Allah madaukin sarki ce wa qada rabbuka, Ubangijinka ya hukunta. Wa qada rabbuka, Ubangijinka ya tabbatar, ya lazimta, ya zama tilas Allah ta'budu illa iyya, kar ku bauta wa kowa sai shi. Duk wani abun da ake kira bauta, ba wanda ake bautawa sai Allah. Don haka iyaye ba bauta ake musu, biyayya ake yi, kyautatawa ake zuwa gare su. Sannan ya ce wa bil walidaini ihsana. Kun ga ka ce wa qada rabbuka alla ta'budu illa iyya, sai ce wa bil walidaini ihsana, ai kenan wa an tuhsinu bil walidaini ihsana, ku kyautata zuwa ga uwaye kyautata kenan, shi ma qada ne. Allah ya riga ya hukunta haka, dole ne a kyautata ga uwayen, ba wai zaɓi ba. Sai Allah madaukin sarki ya ce Allah ta'budu illa iyyahu bil walidaini ihsana, ya ce in ma yablughanna indaka al-kibara ahaduhuma aw kilahuma fala taqul lahumu uff. Idan tsoha ya kama ɗaya daga cikin su tare da kai ko kuma dukkan su, ya zan baba ya tsoha, yanzu ya koma komi sai a yi masa, ko da shi da maman duka sun tsoha, fala taqul lahumu uffan, karka ce musu uffan. Asalin kalmar uff, kamar kana da fararen kaya, dan wani abu mai kore-kore kamar haɓi ya dan taba tuwa sai ka uff, ka dan kakkaɓe. Wannan shine asalin kalmar a larabci. Wai ma'ana duk wani abu na ganin ƙazamta ko ganin ba daidai ba, duk wanda yake kankane kar ka gan shi gare su, kar ka faɗi shi. Amma yanzu ya ja shi kai wallahi dai tsohon ga cika rigima, shi ya za a ci ai kaza. Kana zaune cikin gida komai ba kai kuma sai hitina. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Allah ce wala tanharhuma, kar ku tsawace su. Yanzu ƴaƴa nawa ke wa iyayensu tsawa? Ƴaƴa nawa ke wa iyayensu tsawa? Kai idan babanka ya ce ka tahi nan, kar ma ka tsaya dalili mista ya ce ka yi nan, ka yi tahi can ɗin. Amma sai ka ga mutum ga suna abubuwan dai. Don haka dole ne wala taqul lahum uffan wala tanharhuma wa mina wa qul lahum qawlan karima, ka gaya musu magana mai daɗi. Idan ma kana ganin babanka ya ce kai kaza, amma kana ganin kaza ɗin ya fi daidai, to ka zo cikin limana, cikin magana mai taushi, ka lura da shi, to baba ai kaza ya yi, ka fahimta sai ya gane. Sai Allah subhanahu wataala ce wa hafidhahuma janaha zulli min rahama, ka sassauta musu fiffike na tausayi na kaskanci saboda jinƙai. Ma'ana ya zama kana tausaya musu, kana kulawa da su, saboda me kai sun yi maka. Yanzu ka diba lokacin da mahaifiyarka ta ɗauki cikinka, irin wahalan da take yi da kai, ba zama, ba tsayi, ba kwanci, kana nan kana ta abin nan murɗe-murɗe a cikin mahaifarta, ka hana ta jin daɗin abinci. Wata sai amaye amaye, kai wata sai zasowa ta shaƙa kwatami take samun sauƙi. Duk wani abu mai daɗi amai take yi, kila sai dai a ce a samu mata rama. Wata ƙasa take ci, wata karmata ko za ga shi na taka tattauna tana ci, kana nan.
Har a kai lokacin da ake naƙudanka, to wannan nan ma bala'i yake. Ƙafa guda na duniya, guda na lahira. Ba a sani ba ko a mutu ko a yi ko a rasa guda ko a two miss call. Sau nawa aka taɓa yi ba uwan ba ɗan? Sai a zo a haife ka, ka duba bayan an haife ka, ba ka ji, ba ka gani, ba ka iya komai, tana nan ita ke ta talaka, duk da nono sai an ɗauko bakinka ta dunguna maka nono ta riƙa ka tsotsa. Shi ko uba yana can, shiga can, hita can, faɗa can, ya samu rago, ya samu kayan yaji, ya samu mi tufafin yara, minana, a zo a ce suna za yau, an yanka maka rago, an ce sunan kawa ne. Ka zo kana uwar tana ji tana gani, dare ka hana ta kwana, baka da baki balle ka ce ka za ka yi ma ciwo. In ta ga tana abin na dan jika maka kanwa nan, a dan baka ruwa nan, a ɗan mina nan, tunda baka faɗi abin da kake damuwanka, amma tana nan daurare ne ake yi a dai samu kai kwana. Kila ka zulga mata zawo cikin tufafi ta kai, wani ma sai tana sallah ta kabbata sallah ka saka mata hitsari ko kashi ta wanke, ba ta hasala, ba ta gajiya da kai. Har ka kai lokacin da ka dan fara jan gindi kana da rehe, ka zo ɗan abu da ta kaso ta sarka, ka jawo shi ka wace shi, ba ta homarinka ka yaro ka cika ɓanna wallahi. Ka yi nan kai can, a hesgo ka nan, a hesgo ka can, kana ta mu'ata mata kaki, kila ta yi hora ka zo ka bungule horar. Sau nawa yara suka yi, ta gama to ga miya, ka zo ka tunkuɗe tallan miya ɗin ta bungule. Amma tana nan hankuli take da kai, har dariya take, kai wallahi yaro ga akwai ɓanna gare. Har a kai lokacin da ka fara da iya tahiya, ka fara zama mutum, wai yanzu ka zama ƙato, ka zama ƙato yanzu, ka iya tahiya Lagos ka biɗi kuɗi, ka iya tafiya Fatakwal, ka iya tafiya Yamai, ka iya tafiya Ghana, ka iya tafiya Malabin, ka iya zuwa ina da Dubai da China. Wai yanzu ita uwa ita kan mai suwa banza. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wani ma za ka samu bai ma kai can ba, kana nan cikin gari kana yawo, kana kai wannan kai wancan, kila in baba ya ce kai dan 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 tanin kawo kaza ai kaza, to ai wala duk ka san babu kuɗi. Kuma akwai su daidai wannan lokacin wayar ka ta 100,000. Ga babanka na fama da awo, yana ta yana lallashi don Allah ba ya ta gumi bashi. Kai wani in ka diba ma duk da wandon da yake saye, wandon dai bai zan wanda adda amfani ba don ya mace shi, amma kuma dubban kuɗi annan. To ku kuka waɗi ku da matasa, eh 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 kirezi. Ga wandon nan ya kai 30,000. Ga baban na wahala wurin biɗa, yana lallashin mai igidi don Allah ya bashi bashin te shinkafa. Ya ce to ka san ko wancan ina bin ka kaza, a to Allah ka yi hankuri ka bani, in samu duka kawa ni ka gaba ɗaya. Kuma wai a zo a tura to ga wai ka san katon banza mara kunya, wai ya sassaɗo ya zo a zuba mai ci. Don haka ya ku matasa, ya ku ‘ya'ya, ka sani wallahi anta wa maluka li abika. Duk abin da haka gani wallahi kawai kamata ya babanka ce kai ga wayan nan, kana gani ya kai ta kaso Hajji Halima, ba abin da za ka yi. Shi adda ya sai suwa ya so buhun gumi yau gida. A to mi haƙƙinsa ne da kai da abin da ka mallaka don nashi ne. Amma ga ka kana samu ba ka samu ba, ka bar babanka cikin wahala. Anya wai ko aljanna gada ake so ita ake son shiga? Yan uwa musulmi, sai mu sani aljanna ba gidan gado ta ba. Kun san gidan gado ko? Mutum zai zama tsagera, ya zama dan ta'adda, bai jin maganar baban, bai jin maganar uwar, bai jin maganar yan uwa, ya hinjire ya koma area yana wata daba yana ta'addanci.
Amma da an ce baba ya rasu, sai ka ga ya sassaɗo. Dole a rabawa da an ka ba wanga da annan yana ta wahala da baba, haka za a bashi. Ko ana yadda ce wanga tunda mara da'a na bari dan rage mai gado, a wallahi daidai za a ba su tunda duk uban suna. To wallahi aljanna ba haka take ba. Mun sani tabbas manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya bayani cewa ba wanda aikin sa ke shigar da shi aljanna sai wanda Allah ya lulluɓe da rahama. Amma Allah madaukin sarki da manzon Allah sun muna bayanin ga irin ayyukan da ake yi sai Allah shi muna rahama mu shiga aljanna. Kuma an bayyana mana ga irin ayyukan da ake yi idan mutum bai tuba ba ko Allah ya masa gafara sai ya faɗa wuta, Allah shi kare mu. Don haka ƙara ƙara kira ga 'ya'ya, wallahi iyayen nan mu sani suna da haƙoƙai. Wani za ka ga ya laɓe wurin mai shayi, a sa mi indomi, a sa kwai uku, a sa rabin gwangon madara, a sa bolta da mi
Can ya siyo nama.
Ke ya so nama ga kilishi, ya ɗan zauna a ɗan abin ga. Uban na cewa lahi kila ɗan abin ga. Kan zo na kila da na an ka ce to bari dai a ɗan dake ko ɗan kanzon gade a abin nan. A ɗan sulala a ɗan samu abin nan ka ci. Wai kuma wai aljanna ka biɗa. Don haka wallahi sai an gyara. Allah maɗaukin sarki ba mu ikon gyarawa. Kuma duka wannan ba wani abu ba ne, rashin tarbiyyar nan da tun farko ba tarbiyya ba, rashin ilimi. Dole ne mu tashi, mazanmu da matanmu, ƙanananmu da manyanmu, mu nemi ilimi. Kuma dole ne mu gabatar da ilimin addini, saboda matsalar da muke fama da ita duka an ɗauki ilimin zamani shine ilimi. Ba wai ina magana ka a nemi ilimin zamani ba, ilimin zamani a neme shi bijiddin, amma da wallahi zan ilimin addini na gaba, ya zama ilimin addini yana gaba. Kar ka yadda ka zan dan boko zalla, kar ka kuskura ka yadda ka zan dan boko zalla wanda shi bai san komi ga addinin Allah ba, shi dai yana nan ya karanci boko, don haka komi gani yake, duk wani tsari na musulunci gani yake ƙauyanci ne, wauta ce, gidadanci ne da abu ne kama da haka. Don haka wajibi ne a tashi, kamar yadda ni ji wani magana, za a ga makarantun nan na boko mun ba su muhimmanci matukan gaske. Wani za ka ga bayan 'ya'yansa sun zo makaranta an taso, wai akwai extra lesson don su iya mathematics da English, amma babu extra lesson don su yi alkur'ani da hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kaga da yammacin ma da ya kamata su je islamiyya, akwai malamin da zai zo ya koya musu English da mathematics. To wannan da za ka tsammani ya zama maka in ya girma? Wai kana tsammanin bayan rayuwa ka ce Allahumma ighfir li abi? Anya bayan ka ɗauko mai extra lesson na English da maths, babu Qur'ani, babu hadisi, kuma ka mutu ya ce Allah ya gafarta wa babana? Kila magani ya kai aishi ya huta, dama ka ɗan matsayi. Don haka yanzu dai gaskiya ya samu sakata, ya samu walwala. Don haka dole ne a gyara wannan ɓangaren. Ko ina na sha waɗi a ce kai ɗiyan zamani, in ce wallahi ku bai akwai dattijawan zamani. Ba a samun 'yan zamani sai an samu ubannin zamani. Menene muke nufi da 'yan zamani? Wanda ba 'yan ƙwarai ba ko? To a bincika shin wace irin tarbiyya an ka ba su. Ba lallai da in ka ba tarbiyya ya tarbiyyantu ba, amma dai ka yi iya ƙoƙarin ka. Amma ka ƙyale yaro ka ki bashi tarbiyya, wai ka ce mai dan zamani, to kai mi hake? Mi sunanka? Dattijon zamani. Wani shi kan shi ba bai da tarbiyyar. Duwan za ka samu tsoho a cikin shiya yana iya zuwa cikin matasa yana ashar shege baba. Babu su wai shege baba. Eh, wallahi akwai su cikin angun ne, ko ina na samu su. Kaga ko kuma ka zo da ba labari, kai ai mu wallahi da muna yara mun yi lokaci, mun yi lokaci. Don haka kar ka tsammanin tuba yayi, wallahi ba tuba, tsoha yayi, bai tuba ba. Duk wanda ka jira casar da muna yara ai mun yi lokaci, kai yara yanzu min su kai, wani ka yara yanzu min su kai, kai ai mu sadda muna yara, wai yan ɗiya da jikoki ka ba labarin abin da suka sanda suna yara. To ina magana tarbiyya ga yan wayannan?
To wannan matsalolin suna nan, su suka damar da mu. Shi yasa kaga sace-sace sun yawa, ta'addanci ya yawa, shaye-shaye ya yawa, duk kowane irin laifi kaga ana aikata. Saboda me? Saboda an bar tarbiyyan tun lokacin farkon da ya kamata a kiyaye ta. Allah Ubangiji ya ba mu ikon tarbiyyantar da 'ya'yan da ya ba mu. Allah ya ba mu ikon tarbiyyantar da 'ya'yan da Allah ya ba mu. Wa'anda adda iyaye daga cikin mu, Allah ya ba su ikon biyayya ga iyayensu. Wa'anda ire-iren mu da ke iyayen sun tafi, Allah ya ba mu ikon musu addu'a da roƙa musu gafara. Ina ganin nan zan takaita, da fatan ɗan abin da na faɗa cikin wannan lokacin Allah ya masa albarka, ya wannan haɗuwar tamu albarka baki ɗaya, ya ba mu lafiya da zama lafiya da gamawa lafiya. Ya Allah, muna roƙonka, ka san ba mu da wata ƙasa sai Najeriya. Allah, ka san ba mu da wata jiha sai Sokoto. Allah, muna roƙonka zauna da Sokoto lafiya. Allah, ka zauna da mu Najeriya lafiya. Matsalolin da ake fama na tsaro, Allah mun san kai ke da tsaro, kai ke ba da tsaro. Ya Allah, ka ba mu tsaro. Allah, wannan matsalolin da muke ciki na tsadar rayuwa, komi farashi ya lullunka, ya lullunka, ya lullunka. Allah, kai ke daga farashi. Allah, kai ke sauke farashi. Ya Allah, muna roƙon ka sauke muna farashi ababen more rayuwa. Allah, ka sauke muna farashi ababen more rayuwa. Allah, ka sauke muna farashin ababen more rayuwa. Allah, muna roƙon ka shugabannin da ka ba mu, Allah kai ka ba su wannan mulki, muna roƙonka Allah ka aza su akan abin da ke zama maslaha a gare mu. Allah, duk abin da ke zama cikas gare mu, Allah ko suna so ne, Allah ka hana su shi. Allah, duk abin da alkhairi ga addinin mu, alkhairi ga ƙasar mu, alkhairi ga kawunan mu, muna roƙonka ya Allah ka ɗora hannayensu akan shi. Allah, duk abin da aka sai haka, Allah ka hana su shi. Allah, ka ba su mashawarta na ƙwarai. Subhanakallahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa ant, astaghfiruka wa atubu ilaik.